A hayye, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Kun jiya na shigo da murnata da shauƙi ta da jin daɗi ta. To ni dai mata mun gaji da na gaji da kawo complaint ɗin da mata suke gare ni. Akan mijina bai iya gamsar da ni, bai iya menene menene. Akan haka wasu mata ke faɗawa bin mazan waje, wasu kuma suke faɗawa me ake ce lesbians. Wasu suke faɗawa ga lesbians, wasu kuma suke faɗawa harkar banza ga mazan wasu. To in ke kika gani ba mijinki ya gani ba, wannan magani kina dai ganin yadda yayi haka, shi ma haka zai koma yayi yadda in yana kina girgiza kina rawa. To in kika yi amfani da wannan, tabbas na san cewa in yi amfani da shi zai ji daidai kuma zai gamsu. In ma kika gani kika ɗau namba kika kira, za a yi miki bayani ki karɓa ki bashi. Insha Allahu in dai kun san kanku zai yi babu cece ku ce hakke ma a baki naki domin ku ba wa mara kunya. In kai ka gani kana da fama da ƙanƙancewar gaba, bayan ƙanƙancewa ga ta in ana shafa ta ta ƙara ma lafkewa kamar gandan da ta ji wuta, ya ga tela ƙwalai ba miƙewa ba kauri ba ƙiba ba irin yadda in kana shigan mace za ta ji da ƙyar kamar ranar ka fara shigar. To so nake in kai amfani da wanda kanka za ka bar labari, domin in kana amfani da mace za ka shige ta da ƙyar. Duk fa kana kwanciya da amma da kai amfani da wani ka ji bambanci, domin kana shigar ta ji kana shigar ta da ƙyar, domin za ta koma ne ta ƙara girma yanda ita ma ko ina sassan jikinta sai ya amsa. Ban da so in cika ku da surutu saboda ni burina wannan magani ta ji duk hannun mai buƙata, duk inda kake a faɗin duniyan nan za a kai maka, ko jirgi ma kake so ya hau zai hayu, mai siya shi ke da riba, za a kai maka shi duk inda kake. Sai na ji daga gare ku, na bar ku lafiya.